Lahira wallahi baya son na ganka.
Ni Aminu?
Yes, you. Now get out. Fita daga gidana. Get out. Zan ba ka yake.
Ya Fauziya?
A'a, to ne na wani.
Barka da aiki.
Na ban gane ka ba wallahi.
Okay. Ya kwana biyu ban ganin ki. Ba ki zuwa bankin ki duba account ɗinki.
Wallahi.
Me faru?
Ba komai.
Okay, ya mai gidan Aminu?
Yana da lafiya lau.
Me faru da ya ne na gana magana kina dan dari?
A'a, ba komai wallahi.
Ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Kun yi shiru. Yaya?
Za a samu.
To Allah, in ka zo, duk lokacin da ka zo ka ga jama'a sai ka ɗan dakata, ba ka faɗo mun kawai. Ina tambayan ku shiru. Da ku da na sani masu zuwa aiki cikin lokaci, yanzu kun canja, sai a makare kuke zuwa. Ba ku da wani ka'idan lokaci da za ku zo. Wannan halaye naku ya jawo ma wannan kamfani ba ta biyan albashi cikin lokaci. Yanzu in ɗaya ya shigo na tambayi ɗaya, sai ce ai shi ma ba tare suke ba. Me ke faruwa ne? Kun yi shiru. Na tambayi ku, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, me ake ciki? Sai an yi magana duka ku sunkuyar da kai. To ba za mu ɗauki nauyin wannan ba. Wannan hali naku yana nema ya canja ma kamfani wata siffa daban. To ba zai yiwu ba. Dama akwai taro da muka yi, dama ina jin muku. Saboda haka ba za mu ɗauki irin wannan shiriri ta irin naku. Aminu Nuhu. Nasiru. Sai a je a ci gaba da shiriri ta. Saboda haka mun dakatar da ku. Sai mun neme ku.
Kai shi a nemo mai gyara. Inna lillahi wa inna bai haka haka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu mana. Sannu mana. Ai mu shiga da shi ne kawai. Ya hankali. Sannu mana.
Na ga Nasiru da matata, yanzu shi zai ci amanata, wataƙila ya ce yana santa, yanzu Nasirin ga ya kyauta, shaida ne ni da na gani a fili ƙarara.
Amini yanzu ba za ka gane ba, yanzu ni kake wa lakabin zamba, zaton da kake gare ni ni ban ba, don haka bai kamata ka shaida ba, ka shaida ba.
Rufe min baki ka ƙyale ni, har kana da bakin tanka ne, duk wayanka ba ka tsara ni, ni ɗarin ka ba ni shaka ne, ni da kai ai da an haɗu sai dai akara.
Ai ni ba za ni yarda mu babu ba, faɗa ni da kai walla ba za mu ba, tun da kai ba za ka zo mu zauna ba, dan biya ka ni ba za ni ƙyale ba, ni ƙyale ba.
Mai sauƙi.
Saurare ni ko da sa'a ne, zan yi maka ɗan bayani ne, ni da kai ka san abokai ne, to akan ka ban da laifi ne, ni zan fayyace maka komai ƙarara.
Ni fa na ga ta matsa in ƙyale ta, ashe shi yake zuwa ya famfata, to yanzu wai da ka kore mini mata, shine kake so mu zo mu sasanta, mu sasanta.
Zargi na fa faɗa ne, wanza ya zo ya fidda ni, yarinyar nan ta face ni, ya kamata wai in ƙyale ni, ko in fito in nuna fushi ƙarara.
Na dama kake yi ta munafunci, bayan aminci da amana ka ce, zan auri wata zaka ga bambanci, kai ko je ka tabbata malalaci, malalaci. Aikin banza.
Dan Allah ka yi haƙuri, kaji? Shikenan.
Salamu alaikum. A'a. Lado. Zauna, zauna, zauna. Sannu bari zauna. Yawwa. Ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Yawwa. Lami, albishirinki. Auren Aminu ya mutu. Kai. Saboda haka ina nan akan bakana. Sai kin aure Aminu. Wannan auren kashe shi za a yi. Kin ji ko baki ji ba?
Hajiya, ai abin wannan maganar tun da na riga na yi aure.
Ke mun baki ba ku san abin da duniya take ciki ba. Wannan haɗin da nake so in yi, abin da na hanga, abin da babba ya hanga, in yaro ya hauri ne zai hango shi.
Aure akan aure?
Za ki rufe min baki ko kuwa? Ai na san yadda zan yi da wannan auren naki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya duka ne a gida?
Eh, ashe kana ciki. Sannu. Lafiya lau. Na gajiya. Sannu.
Ya wasa.
Yanzu.
Yawa. Shi kyawa ta shiga mota. Ni na fita sai na dawo ko.
Na ka gunguma. Har wannan ne kike cewa wani wai za a aure kan aure, to zan da gidan. Duk yadda kika san kutkutun da zaki ki yi shi kashe wannan aure na gaya miki. Aminu bai fi wannan sau 100,000 ba. Eh, ga kyau ga kuɗi. Ja'ira, me za a yi da kuɗin ku? Kin ji na gaya miki zan da a same ki.
Fauziya, abin da ya sa na kira ki, na kira ki ne don ki gaya mani abin da ke tsakaninki da wannan mahaukaci. Saboda abin kuma ya wuce misali. Idan baki manta ba, kwanaki can ya shigo har wannan falo yana mai kyau mai kyau. Sannan gashi yanzu ya sake zuwa wannan gida yana mai kyau mai kyau. Yana ƙoƙarin ya shigo cikin gida, ina ƙoƙarin tare shi. A sakamakon haka ya faɗa min wannan ice a hannu, yi sanadiyan karya ne. To haka za mu ci zama? A me ke tsakaninki da shi?
Ba komai.
Eh?
Ba komai.
Ba komai? A akwai komai. Ina tabbatar maki, na baki kwana 2 ki je ki yi tunani, ki kuma zo ki bayyana ma abin da ke tsakaninki da shi. In ba haka ba, daga ke har shi mahaukacin, na san abin da zan matakin da zan ɗauka. Dan ba zan zauna cikin wannan baƙin ciki ba. Ki je ki tunani da zuciyarki, ki kuma zo ki bayyana ma abin da ke tsakaninki da wannan mahaukaci. In kuma kika ƙi, to na dai riga na gaya miki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ikon Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum ko bayan.
Alaikum salam. Hajiya.
Aminu. Ikon Allah. Ba shakka. Wato Aminu har kai sabon gida. Ka tare. Ni baka zo ka gaya min abin da kake ciki ba.
Hajiya, na je gidan ai ban same ki ba.
Haba Aminu. Ko baka same ni ba baka bari ba ka gani in tofa albarka a ciki sannan ka zo ka tare? Ai shi kenan. Allah sanya alheri. Allah sa rai aka yawa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Ba gajiya.
Tana nan ƙalau?
Lafiya lau.
Madalla. Allah sanya alheri. Allah sa rai aka yawa. To ya zambatun auren naka? Tun da dai yanzu Allah ya sa ka rabu da ɗaya. Ba kai ba ita. Yanzu me ake ciki?
Hajiya, ni da na ga ya fi kyau a haƙura da maganar Lami ɗin nan. Lami yanzu ta riga ta yi aure, da an ƙyale ta ai da zai faru. Tana zaune da mijinta lafiya kuma ko da dai ba ta da aure ma yanzu ai ni ba san ta nake ba. Ina kamata a dinga.
Ba ka san Lami. To ai idan Lami ta yi aure akwai ƙanwata ya hana su. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ni da ma ba abin da nake so irin ka auri zuriyar gidan nan. Kaki Aminu. Yi nake yi nake kaki.
Hajiya, zancen zuri'a duk bata taso ba. Ko ma wace ce da wanda nake so dai ita ya kamata na zauna da ita ne. Tunda ba so nake ba ko ma wace ce Hajiya ba daɗin zama zan da ita. Amma na riga na samu wata ne yanzu. Ita nake so kuma har ma iyayenta sun riga sun bani ita. Kin ga kuma bai kamata muna manya mu dinga yin magana biyu ba.
Tafki. Ka je an baka ita. To ka yi na gani.
Ba za ka zauna da ita ba kuwa. Zance idan muka shirya da kai liga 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 ba wanda i kai ka ladabi a cikin 'ya'yan nan, amma kai ba za ka yi abin da raina yake so ba. To kai.
Zan kawo ta gidanta.
Kar ka kawo ta. Ina shi fa ba na ne ba kin san da aiki.
Sai na cike ma kin fito.
Ake san maza sai haƙuri.
Ni ma shi kenan daga cewa ɗebo min ruwa. Ruwa ya ɗan zubar masa a jiki kenan ya wuni da masifa babban tashi ta nasa aiki. Ke ba me ya haɗa ki da shi?
Idan kin zo ne ki gaida ni to bismillah, in kuma kin zo ne ki tambaye ni abin da ya fito da mijina ba ruwanki. Ke ma ki ji da abin da ya fito da ki da gidan mijinki. Tashi tashi tashi. Ni ba na son irin wannan. Kin gane ko? Ni kawai fita. Ni ba na so a je na tsugudidi a je can a tsugudidi a zo a haɗa min a gida. Ni ba na son rashin mutunci kuma ni ba na son fitina, kawai ki tashi ki fita.
Baba Fauziya ko laifi ne miki?
Ni ba na gaya miki kawai fita, ni ba zan faɗi ba kawai da munafinci. Ni munafinci a sake ni, sake ni. Ba na so. Biki mun laifin komai ba, ni kawai fita. Ba ni laifi fita. Ni ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Sa jiki gaida mutanen titi. Sa jiki. Haka nan kawai a yaba gulma da munafunci a zuwa kwashi abin nan duniya.
Waya aka yi ka saki matan ka?
Ki bari. Matan ne na yanzu. Ne ta ba canja min halaye, yau ta mun wani abu daban, gobe ta mun wani abu daban, kuma na magana ba wani abu kawai shi ne na gani kuma kawai ya ce.
Amma ka san zaman duniya nan komai sai ka haƙuri ko balle zama da mata. Zo mu zauna fa zo mu saba ne, komai sai ka haɗa da haƙuri ko?
Sai dai mu fatan dai Allah ya kiyaye gaba kawai.
Ran nan ma mata abokinka ta biyo ta nan, ko za ta unguwa ne ta ce bari ta leƙo ta gaishe ni.
Ita abokin na nufin Fauziya? Fauziya.
Me ya faru? Ba ta da izinin ta zo gidana ne?
Tana da izini amma gaskiya labarin da kira nan
Wanda da labari in ta zo zan kore ta ne? Bayan muna zaman lafiya da su.
Ni dai abin da nake so da ke, dan Allah na annabi, ko da ta sake zuwa nan gidan, ki sai da za ki lallaɓa ta tafi.
In sallame ta dan me ba?
To ki sani ne ya san da ni. Saboda kawai ke ki aiki da abin da na gaya miki.
Allah ya kiyaye gaba.
Aminu, sannu da zuwa. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da ƙaruwa. Lafiya lau, na gajiya. Kuna nan ƙalau? Aminu, na gajiya.
Lafiya lau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki? Madalla. Sannu.
Gata.
Ai tun da na gan ku na sani. Sannu kin ji? Na gajiya. Sannu. Ya sunanta?
Sunanta Ladi.
To.
To daman dai za mu wuce ne akan hanya muke na shiga da mu biyo sai ta gaishe ki.
Madalla. Madalla. Sannu.
Wannan ita ce Hajiya, ita ce ta riƙe.
Sannu. To shi kenan. Wai gashi ya kawo ta ne wai zai aure ta. Wato Aminu ba zai ji abin da nake gaya masa ba. Ni in faɗi abu ba na son abu, ga abin da nake so Aminu ya ƙi. To kwa zauna na gani. Shi ne kaɗai ya ɗauko ta yana gaba tana biye da shi zagan zagan, wai gashi ya kama wacce zai aura. Don rashin kunya.
Tun da na yi mahaukacin nan yana bi na. Yanzu ta bi ta gaba ba da za a tsaya da saurayi. Ya takura mun mana na da zan yi da rayuwa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wato kin tabbatar da cewa wannan aiki da na baki aiwatar da shi yanda ya dace?
Malam ba abin da ban yi ba.
Kin aiwatar da aikin daidai?
Komi da komi
Ba a samu wani matsala ba?
Ni da na tabbatar har aka shigar da abincin nan gidan Nasir.
Ba a samu wani matsala ba ciki?
Ba a samu wata, amma ni dai to.
To ki kwantar da hankalinki. Yanzu abin da zan yi, zan yi ƙoƙari in bincika in gani. In Allah ya kai mu jibi sai ki dawo ki zo ki ji abin da yake ciki.
To shi kenan malam.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Ina jin ki. Yanzu kika san laifi na yi mata. Laifi na yi mata ne a ciki ta kira na ta faɗa min sai in ba ta haƙuri. Abin ya ɗaure min kwata-kwata, abin ya ɗaure.
Na sha gaya miki amma ina ba kya ganewa. In na ce miki fari sai ki ce min baki. Wannan matan kin san cewa ga yanda kuke da ita zaman doya da manja kuke. Amma idan nuna miki sai ki ce ba haka ba ne. Kin san ni dai masoyiyar ki ne, ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Amma ba kya ganewa. Na san idan an yi bincike lalle lalle dole a san akwai abin da akwai wani abu a ƙasa. Amma ke ina. Amma ba komai, na san abin da za a yi.
Baba, albishirin ka. Mutu ne ka ta fito.
Tuniya ta fito. To mutane na ai suna da yawa.
Mutu ne ka nake gaya maka, Fauziya.
Fauziya. Eh. Ta fito.
Ta fito daga gidan mijinta.
Ah, haba da Allah.
Ai ta fito daga gidan mijinta.
Fauziya.
Fauziya mijinta.
ta fito daga gidan
Ta fito daga gidan mijinta nake gaya maka.
Kai. Fauziya ta fito daga gidan miji.
Ta fito daga gidan.
Ai da ma na gaya mata. Fauziya, wallahi da gaske nake miki magana aure, in dai za ki aure ina so in aure ki wallahi.
Wai dakata ma tukunna. Ka dube ka fa. Ka dube ni. Ka mun maganan aure, kai ka isa ka dube kwayan ido na ka ce za ka mun maganan aure? Kai bar ka ji in gaya maka, ba ma kai ba, gabaki ɗaya dangin ku idan akwai wanda ya isa ya mun maganan aure in kula shi, ba ma kai ba, jibe ka, kai har mutum ne.
Fauziya, me ya kama magana iyaye kuma? Me yasa ki haka, Fauziya? Kuma don muna magana wannan kuma shikenan sai ki sa iyaye?
An maka, an kira iyayen naka, idan da abin da za ka yi ka je ka yi. In kai ka cika ɗa namiji, ka gane ko? Inda abin da za ka yi don na kirawo danginku, na ƙara cewa dangin danginku. Ko su gaba ki ɗaya ba wanda isa yi mun maganan aure, balantana kai, ai kai ba mutum ba ne. In kuma da abin da za ka yi ka je ka yi.
Ƙwarai, Fauziya, kin nuna min ke ya ce, kuma wallahi ni ma sai na nuna miki ni ɗa namiji ne. Wallahi ne ƙudiri. Ah, wait, wait. Wallahi ni ma na yi ƙudiri. Tunda har kina ji da kanki, to ni ma ina ji da kaina. Tunda ke kin raina ni, amma a je ni ban raina ki ba, amma ke ki je ki auren. Mu ga wanda za ki aura. Ke wallahi in ma kin yi auren, in kin daɗe a gidansa wata 3.
Wallahi ƙarya kake.
To shikenan, ki zuba mu gani. Ki zuba mu gani tunda takama ki wulakanci. Ka gane ko? Dama na gaya mata. In dai har za ta aure ba ni ba, to wallahi in ta daɗe a gidan miji ta wata 3 tare da mijin. Sa'a ma ta yi.
To kai zama kana ganin ka burge kenan.
A
wani wa mace asiri? Ka raba ta da zama aure kwata-kwata saboda ba ta son ka.
Burge mana.
Kana ganin ka burge ne kai mata asiri?
To nuna min ta ita ya ce, shine ni ma nuna mata ni ma ɗa namiji ne. Saboda ka gane ina mutuwar san Allah. Wallahi na fara isa.
Shi ne sai kai mata asiri.
To, sai yaushe? To sai gobe Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu. Ka gaida zaman lafiya. Ka gaida gida. Ba dai fita za ka yi ba. Ba dai fita za ka yi ba.
To akwai wani abu ne?
Wata magana.
Amma dai zan makara gaskiya da ƙyale kika. In na dawo mai magana.
A gaskiya ni wallahi.
To. Bismillahir rahmanir
Gimbiya, kar ki guje min, so ki riƙe min, kar ki cika min.
Yara iye ai yara ye, mun riƙe saba tawaye gaskiya. Juriya. Na riƙe sanka, babu gudunka, daɗin maganarka.
Mai haske, kin haske, kin wanke min cikin raina. Babu yake so na riƙe, ke ma riƙe shi so ki sa zuciya.
Na ɗauka so naka, ni na sa shi a raina. Juyo fuskarka, in kalli idanunka, mai annuri kai ne mai haske zuciya.
Kar ki guje min, so ki riƙe min, kar ki cika min, so ki riƙe min. Yara iye ai yara ye, mun riƙe so ba tawaye gaskiya. Gimbiya.
Na riƙe sanka, babu gudunka, daɗi maganarka. Yara iye ai yara ye, mun riƙe saba tawaye gaskiya. Juriya.
Kar ki guje min,
Babu gudunka, daɗin maganarka. Yara iye ai yara ye, mun riƙe saba tawaye gaskiya. Gaskiya.
Cikin gida. Haba Fauziya. Haba Fauziya. Yi wannan bala'i ya ishe ni. Haba. To shi ke nan naji. Duk abin da ke so ba abinci. Kuma me zan yi? Kin ji ko? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo.
Nasir, ya na ganka? Assalamu alaikum. Yawwa, dama abincin ka ne na kawo.
To sai a je mu a ciki. Yawa, dama ina son gaya miki sabo. Dala in kika je gida dai ki faɗa wa Hajiya cewa ni ba abincin nan gaskiya da ake kawo min da wani lokaci. Ba jin daɗin sa nake kullum tuwo kullum tuwo, ya kamata in canza ma in samu wani abu.
To kamar me kake so ta kawo maka?
Eh, to anything, ko da dai dankali ko doya ko wani abu makamancin haka.
Kaga irin ta kenan, kaga abin da za ka yi ko ka dawo da sugura ko kuma ka sake wani auren, domin ni ma bin hanyar nan gaskiya na gaji. Gaskiya. Ina ganin zai fi alheri ka
Zan yi ba damuwa.
To Allah kai tunani a kai.
Zan yi. To, sauri haka kike?
To sai an jima.
To.
Na ɗauka ma kina bacci.
Kashe ni kike sanyi? Inna lillahi. To me ya zafi haka? Ladi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai Ladi, ai ba abin da ya zafi haka. Ina ganin da kin ce na sauwaƙe miki ma ai da yafi. Amma menene na so yayi sai kin kashe ni? Hmm? To it's alright. To. Ki tafi gidanku na sake ki.
La ilaha illallah, na shiga uku, na lalace, dan Allah. Dan Allah, dan Allah,
Sai kawai na ganta shiga gidan, sai nake mamaki, to me ta kai ta gidan, me kai ba gidan kike ba? Kuma ta sani ba ba ta sani ba.
Manta. Ke kin ganta da idanuwanki ta shiga gida?
Da za ki tambaye ni wani ganta, shi yasa fa na dinga sauri fa sauri in zo in same ki dan ke ma ki gane ma idan ki na zo na samu baki.
Baba ne ya aike ni.
To, kin gani? Na tabbatar miki cewa in har za mu bi a hankali to sai mun gano ainihin gaskiya al'amarin nan. Wallahi ina da a hankali da insha Allah Allah zai taimaka.
Wai me ya same ni nake kuskuren aure? Farko na aure a samarta, murna nake na aure mata. Sai kwatsam ta ce sai in sake ta. Na ce ba zan saki ba, ta ce ba ta aure. Kullum baƙin ciki nake yi, na yi shawara a kan me zan yi, na yi jinkiri na da tsumaye. Na ce ba zan iya zama ba sai na yi aure. Na sake aure bisa doki, sati guda bani da shauki. Dama a ce na sayi baki, kwana 7 ba wani motsi na daddaure. Wai me ya same ni nake kuskuren aure? Kullum farauta ta take yi, niyyar ta yanka ni take yi, ta so ta sake mini shayi, ta so ta yayyanka jikina, Allah ya kare. Har ma iyayena ta zaga, ɗan Jummai ta zaga, rigar mutunci na ta ci zuga. Wai me ya same ni da ke kuskuren aure? Wai me ya same ni da ke kuskuren aure? Wace ya zan yarje da halinta? Ni ba ni yarda fa da mata. Kokona ukun zani jarabta. Kar in yi in samu matsaloli, kai na share. Allah rabbi ka yafe ni, na shiga ƙangin shaiɗani, yayi mini huɗu ba mai muni.
Ba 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 wasila ta aike kika jawo kiyayya na. Da ni yau da ke sai mun je can ɗaki sannan mai soyayya.
Ni yau na yi dace da miji san ka keke mai kyau abin kwatance. Na sirri mako wani dai sai murna mai soyayya.
Duniya
Daɗin ta sai an sha wuya. Ni sai ka bani tantabarata.
Ni ba zan ba ki tantabara ba.
Ka saka mini kyama babu wanda ka nunan ƙauna, babu mai tanka ni, babu wanda ka rabo guna.
Ki duba tsarina, ki ƙirga takuna, na yi kama da mai wuri.
Adalin mai gida kana haɗe kan ba saɓawa.
Ki taho yar halak ki bar goron tani.
Jamilo Jamilo na, Jamilo ka yafi min iye. Jamilu ka saurara, mai roƙo ka yafe sa iye.
Kin ci amana ta, wasila kin ci amana ta na zamanta.
Ya bari ne Aisha tawa, sai da ita ya kuka batawa, bayan ba hakan ko ka sabawa, an san ko akan ta dasawa, neman ta da ke muka zantawa.
Mun kasa lallai mun kosa zaman gida.
Da Bilkisu kina gani, ciwo ya rufe ni, ki zame mani magani, domin gani da ido ya yi min wuya.
Sadam sadam na same ku lafiya na yi murna.
Allah dai ya saka da alhairi Jamilu. Kowa ya soyayya, mu riƙe amana kunji.
Soyayya soyayya, mu riƙe soyayya.
Ai mu sojoji ba komai ke bata mana rai ba, amma ran da ran ya ɓaci
Kowa tashi ta kan fashe shi.
Kuma ba wani haƙi bane da kike ɗauka na wani abun nan, kwantar da tarzoma ce. Ke kanki ma za ki iya kaman mutsike kiyashi ne fa, ke kanki civilian ma za ki iya ba abun nan ba. To kawai ana dai buƙatar ma'aurin ne.
Soldiers on parade! Standard ice!
Haka na Yusuf a ciki.
Warai da gaske.
Da kada a je a yada mutuncin ƙasar nan.
Mahaƙuri kin yi, kin dafa har da ciki kin yi.
Kai saurara babban soja, to ni mata na fi gaban soja, ganin ka ciki shine hujja, idan ka zan bar shi a yau ba ja.
Ke karki yi min rashin kunya, 'ya'yan zamani ba tarbiyya, in za ki fita to ga hanya, ni da ke za mu yi.
Allah ya sa an ɗaura aure, tun da aka ɗaura aure ba ta tare ba. Allah ya yi ma yaro rasuwa, shi ya sanya na dawo da wannan dukiya kafin sauran haƙoƙin da aka aiko daga Liberia.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina za kai ka bar ni, mu tafi tare zanabi ka, zanabi ka.
A'a, me yasa kike irin wannan magana haka? Wa ya gaya miki wannan magana?
Sauƙin sansa ya shige min cikin ƙashi yana takura ni.
Na mi be soldier.
Kin gani? Na gode.
To ai na san wanda nake, saboda haka abin nan zaɓi wanda nake.
Farida, me haka? Me kike da wannan? Cingombo ne ko menene kuke kira ku kuka sai?
Kin gani a gaban ki ma fa kin ji abin da kike faɗa mu. Dan ke bari in gaya miki. Ki sani cewa hannu mai miya shi ake nan.
Kai, ban fa kira ka nan kamar rashin kunya ba. Kana ji na ko?
Wata irin magana kike gaya mu haka ne? Ya kamata ka rinka sanin irin abin da za ka rinka gaya mu.
Gashina mai kyau, fuskata mai kyau, Allah ya yi min kyau, kuma ni ne zan kau, domin na fi ki kyau. Ni ban zuga kaina, domin girma na, tashi in zuga kaina, kauce daga kaina, baiwar saurayina, kin ci min amana.
To Allah kiyaye, kun zama 'yan ƙauye, Allah ya kiyaye, damuwa kun sani, kuma kun cuce ni, haka ba amfani.
Kai, ban fa kira ka nan kamar rashin kunya ba. Kana ji na ko? Wani irin yaro ne wannan? Eh? Aikin banza, aikin wofi.
A'a. Salamu alaikum.
Ai ka san ba gaisuwa ba ta kawo ni. Idan gaisuwa ta kawo ni muku sallama mana. A gaisa mana to. A ce dan akuya ne kai? A ce baka da mutunci?
Me faru ne haka Alhaji Abbas?
Ai ban san haka kake ba sai yanzu. Look, Nura, babu ruwanka cikin wannan abu. Ka gane ku kawai ka zura mana idanu. Riba, abin da nake so da kai.
A'a, dina nuna ne.
An nuna ka, me za ka yi?
To wai me ke faruwa ne?
Kai ai ka san abin da ke faruwa, haka muka da kai?
Okay, yanzu ne kake so.
Kusa abin da ya sa mutum waye wancan?
Wallahi waye wancan ba Abbas kuma baka da labari, ai shi zan aura.
Shi zaki aura? Ke kin san waye wancan kuwa?
Babu damuwa na gode muku ba shakka, kuna sana da alkhairi kuma Allah ya saka. Ku zo mu tafi tsakanin Allah ya yi albarka, halin kuna ya bashi da ku sai san barka. Ka kama hannuwan abokaina.
Ka ga kenan? Kai wancan. Za ka buge ni? A sai ina kwashi da tafiya na yi yin wasu da shi kawai.
Ƙara a ƙara min gyaran nan, ai za ki san da wanda za ki yi wannan, kuma za ki gane kuskuren ki wurin nan.
A'a, to menene, ‘yan ƙarfi ne, mu mata ne, ke dai ƙare, kar ki ji komai.
Me za ka gaya mu? Baka da abin da za ka gaya mu. Me za ka gaya mu?
Wa ke kira na? Na? Ya sunan shi? Nasir. Gani. Me?
Fauziya, ni ne dai Nasiru. Kin san har yanzu dai ban sauka ba da kan bakana. Magana aure har yanzu ina nan ban je ba. Tunda zaman auren kuma ya ƙi yiwu, ya kika gani har yanzu ina nan.
Zan so ko ka janyo. Dan saboda da ban so ka ba, yanzu ba zan so ka ba. Ka gane?
Mai kyau! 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 Mai kyau!
Lami, na sake dawowa. Wallahi duk kulle-kullen da zaki ki yi ki kashe wannan aure. Na gaya miki zancen nan ta muna ci da juna. Sha sha sha. Sai in ta yawo, in kai in ka, in kai in ka, ina nema miki gudu gidan daɗi. Kina nan noƙewa? Ki duba ki gani. Ki dubi yadda gidan Aminu yake. Ki dubi daula.
Ciki yake jin daɗi.
Dubi gidan da kike. Ki dubi gidan Aminu yadda yake. Yana cikin daula. Ga arziki ya samu fala-fala, wasu yake aurowa a waje. Shine nake son in tsoma ki cikin daular nan. Na san dukan ku nawa ne, mu ci tare, amma sai gocewa kike yi. To wallahi duk abin da zaki yi, ki kukkulla. Kan in sake dawowa gidan nan in samu auren nan bai mutu ba. Ni da ke ne. Kin ji na gaya miki. Wannan shine zuwa na na ƙarshe gidan nan.
To na ji Hajiya, zan yi shawara.
Ke ba kina ganin Aminu? Komai ya je, ga kuɗi, ga komai. Ki je ki sha daula, ni ma in sha. Amma kin zauna tare da ƙamuka kwana. Sha, sha, sha.
Gaskiya mun yi rashi. Mun yi rashin babban abokinmu na kusa da mu. Wannan ba Allah mutum ne mai mutunci. Saboda haka ni a gani na matakin da ya kamata mu ɗauka bisa ga mutuwar wannan ba Allah.
Wallahi ba kar mu raga mu maki mu wallahi. Domin wannan mahaukacin, idan ma mahaukacin gaskiya ne, in ma na ƙarya ne, ya cuce mu, kuma mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a kansa. Me ya kamata mu yi? Mu kashe shi.
Wallahi Wallahi ba mu kashe shi ko mu taru mu dinga kiɗan iska da dutse wallahi wallahi.
Ni shawara ta kenan wallahi. Duka ai hanya ɗaya ce.
Hanya ɗaya.
Yawwa.
Ka gane ba haka za a yi ba. Ya za ku hukunci a hannu? Me amfanin hukuma?
Kai kullum aka magana sai ka kawo mutane magana hukuma hukuma. Da can wanda ya ji ciwo ciwo wanda ya kashe me ya kai masa? Ai ba a mai komi ba. Su kan mu za mu sa ido ne kan muna ta kallon shi yana abin da ya ga dama dan suna yana mahaukaci. Ba yiwuwa ne.
Ka gane?
Eh?
Audu, abin da nake so ka fahimta ko?
Abada Allah.
Ita hukuma muka sanar da ita ta san matakin da za ta ɗauka shi kar mu ɗau hukunci a hannu. Ka gane? Saboda amfanin hukumar ke.
To ga mana bai hukuma ta yi da.
Sani,
Mahaukaci bai da wata doka. Kawai wallahi tallahi magani shi in yayi aimar.
Shikenan.
kai ba sai ka zama mahaukaci, yanzu aka baka gadi shi je ka sai karama? Ko ka je kare je ka sai karama?
Kai, gidan dakata. Zama da mu fa in ba maganar gaskiya, wallahi tallahi zama da mu ba daidai ba ne ba kurun. Mun ba dole ba ne ba.
Ai ya san ciwo. Dan duwa ai ya san ciwo.
Yawa, kana iya ka bar mu kurun ka je ka saka ka, mun kuma mu ɗauki mataki akan namun ka.
Ba kawai.
Ni dai na ba ku shawara abin da ya kamata ku.
Shawara ka ba mu, to mu ba dole ba ne mu ɗauki shawarar ka.
Wallahi tallahi ba dole ba ne ya shawaran ka.
Yawa. Ka ba mu shawara ka riƙe shawarar ka. Mu ma mun ba da shawara, mu ma za mu ɗauki shawarar mu.
In an ciza a kura.
Ba an ki hura sai mu fasa ma wallahi.
Wallahi tallahi ka san Allah dan wallahi tallahi bai kamata mu ƙyale gogan mu da ba. Wallahi gogan mu da bai kamata mu ƙyale shi ba.
To kun san cewa shi.
Ina take? Na ce ina take?
Ta fita.
Kaga, ni ba wata ƙarya da za ka yi min. Ka ji ko? Ka fi son ka ɗauko irin dangin banza a waje. Su ne za su cinye maka kuɗi. To tsaya in gaya maka, matsawin ina raye, ina lumfashi, ba matar da za ka taɓa aura ta zauna. Kuma ni da kai mu zuba.
Na Allah da annabi ka taimaka min. Ni abin da yake damuna matsala na shiga.
Wai mene matsalar ne?
Wala wani mahaukaci ne ya sani a gaba, waje so na yake. Ba da ma tsaya da samari. Yanzu tsoro nake ji kada ya zo ya same mu a nan sai iya ji maka ciwo.
Mahaukaci. Ke kuwa aka mahaukaci yana son ki. Wani mahaukaci ne?
Wai sunan shi Boka, amma yanzu ana ce mishi mai kyau.
Okay. To amma ke aka haka ta faru? Allah ya kyauta.
Yaya jama'a?
A lafiya lau, alhamdulillah. Ya kwana biyu?
To madalla. Lafiya lau.
To madalla.
Ai abin da ya sa ka ganni na taho nan cike da murna.
Na'am.
Aiki yayi.
To alhamdulillah. Abin da ake buƙata kenan. Idan aka yi aiki a ce aiki ya yi kyau.
A aiki yayi. Eh, gaskiya malam, gaskiya.
Eh, sannu ka.
Don yanzu Aminu matansa biyu kenan, amma duk ba wacce ta zauna.
Na'am. To aiki ya yi kyau.
Aiki yayi kyau malam. Eh. Yanzu aikin da kuma zan sa a gaba.
To.
Malam, akwai wata yarinya da na riƙe tare da Aminin na riƙe su, sunan Lami. Amma ita a gidan miji take. Malam, shine nake so a farraƙa su, a raba su.
Su rabu.
Su rabu.
Ba ki bukatan zaman su tare.
Kwata-kwata a raba su.
An gama. Ya sunan mijin?
Sunan shi Lamido.
Lamido. To sun rabu. An raba su.
Allah.
Sun rabu.
Shikenan malam. Haka nake so.
Kuma za ki zo da kanki ki mun bayani. Eh, za ki zo ki mun bayani da kanki.
To Allah ya sa.
Eh, sun rabu.
Allah ya sa.
Eh. Sannan an samu matsala a wancan shiri na baya da muka yi.
To.
Dalili na baki ƙa'idoji. To a cikin ƙa'idojin guda ɗaya baki cika ba. To amma daga nan na gane kuma na gyara shi. Saboda haka sai a kula. Eh, a kula. A kula da irin waɗannan abubuwa.
Za a kula.
Yawwa. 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 Shikenan sun rabu. Eh, sun rabu. To, madalla. Sun rabu. Magana ta ƙare. Eh, magana ta ƙare.
Duk ka riƙe sunan ko?
Lamido Lami.
Eh, to haka ne.
Ce ka je ka yi auren mu gani. Wallahi malam, ina shigowa gidan maganar da ke ta faɗa kan kenan ya je ya auren sa zuba.
Kuma malam, abubuwan ne ma sun yi yawa. Shi Mansur na yi masa bayani. To sai yi tunanin cewa lallai abin yana buƙatar addu'a, ya ce zai kawo ni wajen ka. To gaskiya ni ma malam abubuwan sun yi min yawa.
Haka ne.
Shi ne abin.
Ga wannan ka. Ko duk inda ka ga ya dace. Yawwa. Ikon Allah. Watan abin akwai shaidanu a ciki. Bangaren amaryan da matan da kake zaune an yi asiri kuma asirin ya yi tasiri. To amma cikin ikon Allah mu za mu bincika mu gani san irin taimakon za mu maka mu watsa wannan al'amura. Ga su. Yawa. Ni na san irin abin da
Shi kamar yaushe za mu dawo?
Eh, kamar jibi sai ku sake dawowa.
Assalamu alaikum. Yawwa. Awon lafiya? Na gajiya? Jama'an lafiya? Sannu mu. Yawwa.
Dama wannan ita ce kawar da na taɓa gaya maka, da na maka bayani akan ta.
Haka ne.
Shi na zo da ita yau.
San da zuwa. Kina lafiya? A gida ya jama'a. Sannu sannu. Yawwa. Lalle baiwar Allah, akwai ƙawarki wannan Binta. Ta zo ta mun bayanai duk abin da yake ciki. Shi yasa na ce akwai wasu 'yan tambayoyin da nake son miki. Dala me sunanki?
Sugra.
Sugra. To me sunan mijinki?
Nasir.
Nasir. To alhamdulillah. A kina da wasu ƙawaye?
Ƙawaye na dai su biyu ne. Da ita Binta da kuma wata Fauziya.
Fauziya? Ita ce wata 'yar doguwa fara?
Ita ce. Mara lafiya?
Wato abin da ya sa kin ga ina roƙon Allah gafara. Wannan yarinya lallai ba shakka ita ta kawo mana sunanki da sunan mijinki gaba akan yi aiki a kan. Amma na yi bisa ga rashin sani ne. Ina kuma roƙon Allah, Allah gafarta mu. Ni ne asirin ya tasiri a kanku. Saboda haka amma abin da nake so ki fahimta, kar ki damu. In Allah ya so ya yarda zan karya wannan asirin. Bi iznillahi ta'ala.
Allah malam ka taimaka.
In Allah ya yarda ai ni ne kuma zan yi na muku alƙawarin wannan. Akwai wani laya da na bata. Na ce ta je ta binne a gindin wata itaciya.
Na taɓa ganin ta malam.
Ke da kanki?
Insha Allah tana rinna abu dai naga tana tattaunawa a gindin wata bishiya.
Alhamdulillah wannan al'amari ya zo gidan sauƙi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa Abin za mu same shi ba tare da wani wahala ba. Abin da nake so, idan kun tashi daga nan, don Allah ku yi ƙoƙari ku je ku duba wannan wuri. Idan laya ce a wurin, ku ɗauko ku kawo min ita.
To, insha Allah malam.
A jibi in Allah ya kai mu ku dawo.
Yanzu malam me za mu bayar?
A ba komai, bani buƙatar komai a wurin ku. Ai ni yanzu abin da ya rage a gare ni sai dai in roƙi Allah, Allah ya gafarta mu.
Malam, mun gode.
Tunda an zo min da wata siga ce ta
Kin gani ko? Bari in samu leda.
A'a, ai ba za ki ɗauka ba na. Taɓa.
Insha Allah ko na taɓa ba abin da zai same ni da izinin Allah.
Yanzu ya kike ganin za mu yi?
Sugra, ina ga abin da za mu kawai mu je gidan na Aminu da sauri sauri sai mu ga mu shaida masa abin da ke faruwa. Tunda mun riga mun cire.
Ka ji wani ikon Allah
Gaskiya cika da
A'a. Kaga ikon Allah ko?
Ai.
Alaikum salam. Wai. Ha?
Sannu ku da zuwa.
Lafiya daga nan?
Lafiya.
Binta. Sannu. Ya lafiya ne. Ya aka yi lafiya?
Aminu, na wuni.
Lafiya kalau. Ya gida. Ya aka yi?
Wallahi daga wurin malam muke. Shi ne ke mana bayan mun je irin kasa abin da ke faruwa tsakanin ku da mijinta. Kuma muka je dai mana bayanin ya mu taya mu addu'a da roƙon Allah, so muka mishi bayani sai ke ga mana cewa duk abubuwan da ke faruwa ashe ba kowa ba ne kuma a ba'isin faruwarsa illa Fauziya.
Fauziya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Something da abin da ya faru da muke so.
Sosai ma kuwa. Fauziya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu ni duk yadda muke da Fauziya ga ita ce za ta yi min haka.
Tsaya Sukra. To.
Kaji yadda muka da shi kenan har ke gaya mana cewa maje ya taɓa bata wata laya da ta je ta binne a gindin bishiya, saboda haka sai mu je mu tono shi.
Kin ga yanzu nan ko? Abin al'ajabin da muke ciki kenan yanzu. Ni ma saboda matsalolin da suke damuna. Mansur ya zo ya same ni, shi ya bani shawarar na je wajen malam domin a taimaka da addu'a. A mun je wajen malam, bayanin da ya yi mana kakaf daidai yanda kuka yi wannan magana taku, wallahi haka malam ya mana jawabi. Saboda haka a yanzu abin da ma muka fuskanta shine kwata-kwata ita kanta Fauziya din ba ta da laifi akan duk abubuwan ta yi.
Ba ta da laifi.
Abin da yasa nace Fauziya ba ta da laifi, ita kanta Fauziya din, abin da yasa nace ba laifinta ba ne shine wato ita kanta akwai wani saurayinta wanda ya yi alkawarin aurenta, wanda ya ce in dai ba shi ta aura ba to ba ita ba zama a gidan mijinta. To wannan shine dalilin da yasa Fauziya ta shiga irin waɗannan matsaloli.
Har ta ci riba abin ya tasiri.
Daga nan ma har ya ce mana mu je mu haƙo laya wanda ya bashi ta binne.
Ina layar?
Ba sani.
To. Ita kuka tono a gindin bishiyar?
Gindin bishiya.
Aminu, wannan fa ba abin zama ba ne. Dole ne a san abin yi.
To abin yi ya kare, tunda an banda roƙon Allah duk da waɗannan abubuwan ai ba za su faru ba.
Kawai sai mu gode ma Allah.
Lami, Kin yanke shawara?
Shawarar da na gaya miki ne
Me kika yanke to? Eh? To baki isa ba. Ai da ma na gaya miki na ce in na zo baki yanke wani abu ba rai zai ɓaci. Baki isa ba.
Hajiya, ni dai gaskiya ba zan iya ba. Zan yi garkuwa da mijina ba.
Ni ke gaya haka, Lami? Ni ke gaya haka?
Gaskiya ba zan iya ba. Duk wani, ni gaskiya ina son mijina, duk wani abin da zaki yi Allah ba zai baki tasiri a kaina da ni da mijina ba. Duk wani tsubbace tsubbacen da zaki, Allah ba zai baki tasiri ba, don gaskiya tsakani da Allah na riƙe shi a zuciya.
Da kamar kin fita kin gama. Wannan riƙe ne da kike fama da shi kamar akuyan mayu. Kullum a tsotsa a kan gare. Ana neman
Yana so na.
Alhaji yana nan. To, kin dai ji abin da nake yi, abin da kike gaya min.
Yanzu yaya za a yi wa Aminu bayani ya fahimci abin da nake ciki?
Na gaji. Sannu. Malam, gobe da nisan yana
Ba gobe da nisa. Hajiya, yaushe rabon ki da zuwa wurin shi?
Tun wancan satin rabona da nan.
Allah ya mai rasuwa. Ai gobe kwana 7 kenan da addu'arsa.
Malam ya rasu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan asiri na ya tonu. Wayyo Allah. Ina son sa kaina. Shikenan ta kare, ta kare. Ta kare. Shikenan ta kare. Malam ya rasu. Ina son sa kaina, na shiga uku, na lalace.
Wallahi baba, wannan Nasiru shi ya haɗa ni da komai. Tun da dai yanzu har na zo na ji na da ya min wannan abin, na ji na tsana a na mishi wannan rashin mutunci. To amma yanzu tun da shi Nasir mahaukaci ya kashe shi, shi kenan sai na ji kamar an cire min kaya. Sai kuma na ji ina son Aminu baba. To ni yanzu kuma ina jin kunya in je in samu Aminu in mishi bayani. Tunda ka ga lokacin nan fa abokin shi na nuna ina so.
Ni an riga duk musabbabin abin nan ne Nasiru ya yi asiri. Ya sa ki cikin wannan haula'i. Yanzu shi Nasirun yana ina kika ce?
Ya rasu ai baba, ba lokacin da
Shi ne wanda mahaukaci ya shi.
Eh, shi ne.
Shi kenan kika samu canjin yanayi. To Fauziya, abin da nake so in sanar da ke ko kuma gaya miki. Tunda Allah ya sa mun samu maslahan wannan matsala, an gano inda matsalar take. Shawarar da zan baki, maza maza ki tashi, ki je ki samu shi Aminu, ki kuma ba Aminu haƙuri, ki bayyana masa yadda duk abin ya faru. A yanda na san Aminu mai haƙuri, kuma na san shi da mutunci, insha Allah, insha Allah, ba zai tuna duk abubuwan da suka faru. Ni kuma zan aika can gidansu wajen mahaifin shi, in ce ina son ganin Aminu. Sake ba shi haƙuri. Ki ba shi haƙuri, ni ma zan kira shi in ba shi haƙuri.
Bari in je.
Kin ji da kyau ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ba La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ido na haka. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Mai kyau. Mai kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya ya mutu. Ya mutu. Baya motsi. Kaga abin da ya fi ko shine mu shiga mata mu gudu. Ka san wannan mahaukaci ne ba kowa yake da shi a garin ba. Mu gudu kawai ba mai ganin mu.
Ofis ɗin aka yi koko ne?
Ya makunta. Kula da kyau. Ka riƙe amana. Kula.
Saboda haka ni ba na so, ba na ƙaunar ko ba na ƙaunar
Kamar ba almajiri ba. Ya wanke miki zuciya. Ban gane ba.
Soyayya ta kama da daɗin ta ya fi zuma, Allah ka kare ilhama ka bani wani da kake so. Masoyiya madarar ƙauna ki zo ki share hawaye na.
Kuma ga irin ta nan ka tara abin nan an ɗebe. Shaura lafiya ka.
Na uku, ni ban ma san sana'ar da kake ba, kai wanne sana'a kake yi ma?
Sanyi ta ji da sauri mana ka karbo mana. Ya. Ko mu je.
Wanda yayin ki a cikin gidan nan kina da wayan ki da kin ga na zo na tarar da shi. Idan ya so rikicinsa, in ya so bala'i da masifa, wuta ma sanyi take. Amma a hankali a hankali sai da na samu kanshi na juya shi. A saurara.
Ni za ka maida ni iska ka sani ni karanta ka sa ɗauke mutum banza.
In ba ka so kai karanta, kai ka aure sama yaya.
To ko kamar ne ma aji abincin ma ba za a ɗauka a ci ba, balle ke banza wofi da ke. Kinan banza, ga kinan banza, sallah maza, ga kinan banza.
Kina da hankali kuwa? Kar ki sake, kar ki sake.
Wallahi zan mare ka. Zan kwakwaɗa maka mari a nan gurin yanzu nan wallahi.
To, ke
kai ka kamar kamar. Fita ka wani waje. Fita fita ka wani waje.
Maganin yana da ƙarfi sosai. Makarin shi a samu garwashin wuta a sa cikin kwano a ringa jin dumi da shi har bayan wata 3.
Wannan cikin wala ya fita shi kaɗai, wala su tafi tare, wala ya shiga sokawe.
Ya bincika da ganin Ingila dai ta anshe ki. Dan Allah mutum kamar likitoci na kiwon shi. Ya harkokin?
Komai ba wallahi.
Daga yau sai yau in kika sake tarata da irin wannan magana, ƙarshen zaman ta zuwa gida.
Kamar kai ne watana domin kai ne mijina.
Lallai ni ne wata tun da yau na aure Zara.
Ga su nan aiki kenan.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ba dama a yi
Mu je, mu je, mu je, mu je kawai.
In kin je kya yi bayani.
Mu je, mu je, mu je mana.
Show me the boy. Show me the boy. Show me the boy. Show me the boy.
What these bitches want from a nigga? What these
Gane cewa gaskiya ba laifinsa ba. Sai dai Allah ya rufa asiri.
Assalamu alaikum. Sukra, Allah ke haƙuri da abin da ya faru bisa kuskure ne, shirin shi ne kin ji ko?
Ai Nasir, ina ganin gaba ɗaya sai dai mu yi wa juna mu afuwa. Sigara kamar yadda yake ki haƙuri sai ki haƙuri. Kai ma sai ka haƙuri saboda na zarge ka ba da hujja ba.
Salamu alaikum. Ba abin da zan iya cewa a nan yanzu. Tun dukan kun haɗu, sai da in ce Allah ya saka. Sai an gama ku.
Alaƙa da mu da ku tana ƙara yaɗuwa. Alaƙa da mu da ku tana ƙara yaɗuwa. Da sunan kawahidi salati ya ga sayyadi sahabbai a ƙasari kari sun ka tanadi.
Damsawa Ahmadi su kai duka a rayuwa. Fari da sarai sarai mai gyalli garai garai ina son ka ne ƙwarai ce to ba mu fidda rai.
Jikina ko babu rai na san babu damuwa.
A
Halina halinka ne, tsarina tsarinka ne, gidana gidanka ne, shin ko ba hakan ba ne?
Bayanin ku haƙu ne, kuna ba da sha'awa.
To in kai ka ce haka ya zance da mu duka kaure ne sha sassaƙa koko turmi sha daka.
Ai mun samu waraka da tsari mai kyautuwa.
Da sunan kawahidi salati ya ga sayyadi sahabbai ya aqasari khairi sun ka tanadi.
Hidimtawa Ahmadi su kai duka a rayuwa. Fari sarai sarai mai gyalle gare gare ina son ka ne ƙwarai ce to ba mu fidda rai.
Jikina ko babu rai na san babu damuwa.
A tsantsar abotaka kowa dai ya